Kan dan sai muna rubas yanzu tunda kullun gude ake. Amma ma'arifatu sani azza wa jalla bil ayati wad dilalati ala wajhi al ikhtisari fa hiya an ya'rifa wa yataqana annahu wahidun fardun. To ma'arifatu sani azza wa jalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu tashi yau. Usalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Za mu tashi yau in Allah ya so far'i na huɗu, rukuni na ɗaya. Far'i na huɗu in ba a manta ba a bayanin da ne mujmalan, an tuna menene reshe na huɗu a cikin rukuni na ɗaya? Menene? Ba a bita. Eh, shi yasa nace sai ana komawa baya, saboda nan karatun za a daɗe kan a fito daga rijiyar a wuce. Shine mukhalafa, al-mukhalafa lil hawadisi. Wannan shine reshe na huɗu a rukuni na ɗaya, sabawar kamanni, sabawar ayyuka da na talikai ko kasantattu. Mukallafi mumini ya san an ya arifa al-mukallaful mu'min anna sani'a subhanahu wata'ala munazzahun, an ji ko, an mushabahatil khalqi fi shay'in min sifatihi wa af'alihi. Wannan in an ce ta'arifin mukhalafa, al-mukhalafatu lil hawadis, meye ma'anar ta? Sai ka ce an ya arifa al-mukallaful aqilul balighu ko al-mu'minu kawai, dan suna cewa ba sharadi ba ne shi bulugi cikin sa. An ya arifa al-mukallaful mu'min anna sani azza wa jalla munazzahun an mushabahatil khalqi fi shay'in min af'alihi wa sifatihi. To yaya bayanin wannan reshi yake tafsilan jama'a? Yadda bawa zai ƙudiri duk wani abu da ya shafi Allah na sifa ne ko na aiki ne, to ya tabbata ya ƙudiri imani bai yi kama da na bayi ba, na bayi ba su yi kama da na Allah ba. Ga misalai akan haka cikin suratul Araf aya ta 54, Allah yana faɗa: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arsh. A suratu Yunusa aya ta 3 sai ya ce: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arsh. A suratu Yunus aya ta 3 ko kuwa suratul Ra'd aya ta 2, sai Allah ya kuma cewa: Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawi 'ala al-arsh. A suratu da aya ta 5 sai Allah ya ce: Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. A cikin suratul Sajada aya ta 4 sai Allah ya ce: Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi. A cikin suratul Hadidi aya ta 4 Ubangiji ya ce: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi. To waɗannan ayoyi suna ta maimaita mawdu'i guda ɗaya, shine mumini, suna son mumini ya kuduri ya sani Allah jalla sha'anuhu shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu da abin da ke waje da su a kwanuka da ba su wuce shida ba. Bayan nan ya daidaita kan al'arshi. To a nan dole ilmul mukhalafa ya aiki a nan. Duk wanda ya zo fassara wannan aya kuka ji ya ce Allah yana kan al'arshi ya zauna, to bai san ma'anar wa mukhalafatu ta'ala lil hawadis ba. Rashin sanin mukhalafa ne ya sa shi wannan kuskuren, in kuskuren ne, in kuma ganganci ne, to duk dai dalilin kenan, jahilci ne ke sa wannan gangancin ko ya sa wannan kuskuren. Idan za ka fassara waɗannan ayoyi sai kai la'akari da abu uku kafin ka tafi sun mastawi. Bayar da za ka fahimci ma'anar sun mastawi sai har idan ka idrakin ma'anar khalaqa. Tun daga halaka aka bar karatun. Na'am, an bar karatun tun daga khalaqa, ko ina sai ce khalaqa, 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 khalaqa. To akwai karatu a cikin khalaqa. Mu faro da khalaqa. Mukhalafa lil hawadisi fil khalqi. Al khalqu jama'a iri biyu ne. Akwai taqdiru shay'i wa ja'alihi ala hay'atin khassa. Taqdiru shay'i, ko ka ce wa ja'aluhu ala hay'atin khassatin. To wannan wato ma'anar khalqu kenan, magamiyar ma'ana. Ka auna abu, ka kwatanta yadda za a kasantar da abin a wata kamata daban, ko sura ta daban, ko yanayi na daban. To a wannan ma'anar alkhalqu tana da faɗin ma'ana, domin za a iya nasabta ta har ga wanda ba Allah ba a wannan ma'anar. Ga misali a cikin suratul Ankabut aya ta 17, sai Allah yake cewa inna ma ta'buduna min dunillahi wa takhluquna ifkan innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan, zuwa ƙarshen aya. Ku kalli abin da Allah ya ce wa takhluquna ifkan, kuma gashi a nan da ma kafirai Allah yake, amma sai nasabta musu me alkhalqu, kuna halittar ƙarya. To nan halitta ta samarwa kalla wala. To a nan kullun na gaya mana ku fahimci dukkan luga da matsananciyar buƙatuwa zuwa ga sanin dukkanta, wadda ta jawo wasu suka mai da Allah gunki ba su sani ba. Ka tambayi wanda ya ce shi yana kan harfiyatul alfaz, haka aka ce haka zan ce. Yanzu kenan za mu iya kiran kafirai alkhaliquna ko khallaquna, mahalitta? In ya ce a'a, sai mu ce to ai gashi Allah ya sifanta su da takhluquna ifkan, allazi yakhluqu fa huwa khaliqun, domin takhluquna sifa ce, sifa ce, fi'ili ne, sifar fi'ilin alkhaliqu, fa'ilin fi'ili a kira shi ismul fa'ili alkhaliqu. Zai tafi kan, zai yadda kan wannan zahirin a tafi kan haka, dan shi ba san ya bar musulunci. To ina mafita? Shine a koma ga luga, a bata haƙƙinta, domin haka Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, ya ce balarabe na halicce shi ko kwanai shi ko na sanya shi, bisa saɓani da mu a gunmu kadimi ne, wasu kuma a gunsu hadisi ne. To amma dai Allah ya ce ja'alnahu qur'anan arabiyyan, yana son ya nuna mana ita Arabiya tana da ruwa da tsaki gun fahimta alqur'ani. Kuna jin wannan? Daga wannan ma'ana aya ta 49 cikin suratu Ali Imran, Allah yake cewa a harshen Almasihu alayhi salam, inni akhluqu lakum min ad-din ka hay'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fayakunu dayran ko da'iran, qira'o'i ne bi iznillahi, fayakunu da'iran ko dairan bi iznillah. Amma dai malu shahidi shine inni akhluqu lakum, ina halitta. Kuma annabi mun a nan annabi Isa ne yake wannan a alqur'ani, ko magana ta zo ba a riwaya ba, inni akhluqu. Idan muka tafi kan zahirin iyakai yar fahimtar ka harfiyatul alfazi, za a iya kiran Annabi Musa, annabi Isa alayhi salam al-khaliqu kenan, wanda an san suna ne na jalali, bai halatta a kira wani da shi ba. To amma gashi Allah ya sifanta shi da aikin sunan inni akhluqu. An ji jama'a? To a nan al-khalqu fi hadhihi al-ayati mukhalifun tamam al-mukhalafati bil khalqi alladhi jaa fi surati al-hashr. Babu gami tsakanin wannan khalqu da khalqu wanda yake muhtasi da zatin Allah. Babu ne iya irin wannan sai Allah. Kuma wannan ma'anar da take bantu da Allah, Ta sa aka yi saddan lizari'a, aka ce bai halatta ba a kira wani da alkhaliku, ko da a ma'anar sunan a luganci za a iya sifanta shi da shi, za a iya sifanta shi inni akhluqu takhluquna ifkan, gashi an nasabta musu khalqu din alqur'ani, amma ba za ka nasabta musu sifar ka ambace su da sunan fa'ili ba, zai yiwu ba. In kai haka kayi ridda, ka ce da wani alkhaliqu. A ji da kyau, a ina ne iktisasan ya zo? To sai a koma suratul Hashir, ƙarshen aya ta ƙarshe, inda Allah ya ce huwallahu alkhaliqu. Menene alkhaliqu? Sai ce albari'u. In baka gane albari'u ba, ma'anarta almusawwiru. Fassara kalma akai da kalma da kalma. Wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir, sai ya datsi daga nan sai ce lahul asma'ul husna. Magana ce abu, sifofi ne uku ba wanda za a kira da su, daddatsawa yi. Ana muku bayanin karatun biyu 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 ya ba annaba, ya ba annabi takwas. Lawan zana da alqur'ani ala jabal lira'atahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, sai ce lahul asma'ul husna. Kun ga ya datsi daga kan uku. Wallahu al-khaliq, wallahu menene farkon? To farkon sura anan ƙarshe ne, yusabbihu lahu ma fi samawati, sunayen takwas ne ai. Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alim, wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim, huwa arrahmanur rahim. Wallahu al-khaliqul bari'u al-musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Guda takwas ne a ciki. Mu ce ba shine mahallin shahidi ba. Mahallin shahidi faɗinsa al-khaliqul bari'ul musawwir. Kun ga wannan ma'anar khalqu anan ƙagar abu da samar da shi daga rashi, daban yake da halku a cikin ankabutu, daban yake da halku wanda Annabi Isa yake faɗa. A taswirin luga, a zahirin luga ba za ka ga bambanci ba, amma da urfi da shar'i sun wajabta wato raba su. Wannan keɓantacce ne da Allah, wannan keɓantacce ne, ko wannan Magami ne a iya majazan sifanta wani daga bayi da shi. A cikin suratu Yasin aya ta 81, ku biyo a hankali don karatun yana da nauyi, ku iya abin da naga zan iya fito da shi, shi ma din sai an tara hankali. Aya ta 81 ce awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Yana nuna irin wannan khalqu din sai alqadir, amma duk wanda al'ajizu ne ko shi ne Almasihu ba zai iya shi ba. Sai ce bala wa huwa al-khallaqul alim, sai nasabta sifa allazi khalaqa huwa al-khallaq. Karshe sai ce inna ma amruhu. To wani karatun ne anan shi ma wani karatun ne. Shehu Ɗahiru Fairamma, wannan mutum Allah ya masa baiwa. Duk wannan ayoyin a baiti uku ya sake su, aya sama da 80 a baiti uku a Nazmul Kubra, duk kuma za a fitar maka da su a ƙarƙashin baiti uku. Da fatan da kuna fahimta. To alkhalqu jama'a, in aka nisabta shi ga Allah, abin nufi al-ihdasu min al-adami, kuma yana haɗe ma'anar farkon ma at-taqdiru ba'da al-ijadi. Akwai al-khalqu mai ma'anar al-ihdasu min al-adami, akwai al-khalqu mai ma'anar at-taqdiru ba'da al-ijadi. Ka halicci abu, halitta mai ma'anar samar da shi bayan babu shi.
Duk kaunu ba wanda zai iya yin wannan. Lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u lahu. Babu wanda zai iya wannan. Khalqu mai ma'anar gwargwada abu, kwatanta shi, sauya kamanninsa bayan dama an yi abun, to Allah yana arawa bayi su yi wannan halittar. Bai wuce a ce ƙira ko sassaƙa ko ginawa ko ƙerawa ko kwaikwaya ko zanawa, amma samar da shi daga babu ba mu iya yi sai alkhallaqul alimul ladhi amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ana ji? To ga ita wannan hakikar cikin aya ta 82 a suratu Yasin, shine wadda na dokanta yanzu na datsi karatu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To wannan shine bambancin khalqu ilahi da khalqu bashari. Al-khalqul ilahi amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Amma al-khalqul bashari ya yake shi kuma? Ya al-khalqul bashari yake? Kafin mu zo kansa, faɗin Allah kun fayakunu dalili ne kan rashin samuwar abin da Larabawa suke cewa al'illatu a ayyukan Allah, sababin da za a yi amfani da shi don tabbatar da wata manufa, ba illa ta a Hausa ba a ce illa, a illa mai ma'anar sababin da ake amfani da shi don samar da wata manufa. Shi Allah baya halitta da illa, yana halitta ne da ƙudura. Ƙudurar kuma ita ce kun. An ji wannan? To nan ne aka bambance tsakanin alkhaliqu alhaqiqi da allazi ya khluqu wa laysa bi khaliqin. Idan ka ce da makeri misali yi mun kujera, sai ce kawo mun ice, saboda shi ba khaliqu ba ne, kama yake canjawa, icen ba shi yake ba. Kuma an ka icen ma sai da gatari, in ma da gatarin sai da gizago, ɗan ƙaramin da zai sassaƙe ya rami ya fitar da nan ya fitar da can, in babu su ba zai iya ba. Sai haka shi ba mai samarwa ba ne, mai ƙerawa ne bayan an samar mai, shi ba mai samarwa ba ne. Idan ka ce da hazzazi masaƙi yi min saƙa, sai ce ina auduga, ina takala, ina allera. In babu su ya iya? Duk ƙwarewarsa ba zai iya ba, domin shi mai kamantawa ne ba mai samarwa ba ne. Da haka shi kansa Almasihu a duba ya ce, sai ce a haluƙo lakum, sai ce mina ɗini, ina halitta muku amma daga taɓo, don shi ba mai halitta ba ne, mai sawwarawa ne. Inda ba taɓan zai iya ba zai iya ba, don haka shi ba khaliqu ba ne. Al-khallaqu al-alimu allazi amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan shine al-khaliqu. Amma wanda sai an halitta mar ya kwaba ko ya sassaka ko ya kera, wannan mai ba da kamani ba mai halittawa ba ne. Allah ya sa kuna fahimta. Jama'a, karatun da ke a nan, duk wanda ya gane wannan ya gane a sifar halku wanda aka yi ta jerowa a can akwai karatu da yawa, wanda da masu cewa khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawi, da farko sun fara ma gane khalaqa din, sannan a tafi istawi, sannan ala. Ai karatu ku ne na ga muku, shi a ƙarshe a je shi gefe, babu abin da ya ta'allaka da shi a wannan karatu, sifa ce ta girma aka ɗaukaka shi da ita, amma karatun yana halaka, sannan istawa, sannan ala, kowanne daga ukun nan zaman kansa yake. Da sun samu dukka sun ta haƙiƙi a sanin ma'anar halaka da ya ta maimaita ta, duk inda zai faɗa ce halaka, sannan suka zo suka fahimci istawa, suka gane ma'anar ala, to da ba su ce al'arshi zama ake kai ba. Wane al'arshi?
Alayhi istawa kayfa istawa laysa arshuhu bihadha dara fi khaliqatuhu hayra. Kansa ya daidaita, amma shi ma al'arshin bai san ba yaya aka daidaita. Shi ma bai san yaya ba aka daidaita. Ƙwarai. Sai kai mamaki ko in ce sai ku yi mamaki, ko in ce sai su yi mamaki. To ai su ma irin wannan ta balanci. Abinda malam yake faɗa ni cikin shari'a ta Rahman. Kana cewa al'arshi an yi al'istiwa kan al'arshi ga yadda yake gani, kai ma ya ce ya yi istiwa in kanka. Ya ce khalaqal insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa aqrabu ilayhi min, ya ce ina kusa, ina liƙe, ina manna da kai fiye da majinaciyar wuyanka. Kai ma an yi istiwa'in a cikinka. Yanzu za a ce ga mabudin aljanna, ka faɗi wannan kusancin da ya ce jijiyar wuyar kama bata kai shi na niƙakka ba, za ka iya bayanin ya yake? To haka ke karambanin kuma yadda aka yi da wani shi gwan ma al'arshi kan aista aka ce kai aka ce a ƙarabu ilaika, kana neman sa kana al'arshi yana cewa majinaciyarka bata fi ka, bata fi ni manne da liƙe maka da kusanci da kai ba. Kai kuma kana neman sa kan al'arshi. To yadda kake neman sa a nan, shi ma neman sa yake a can. In za ka gane shi ka kewaye da saninsa, ya zama ba shi ba. Shi ma al'arshi ai hadisi ne kamar ka, mahaluki ne irinka. Ku ji wannan da kyau, jama'ar annabi. Don haka mukhalafa ita ce abinda zai tantance tsakanin alkhalqul bashari da alkhalqul ilahi, li'annahu ta'ala mukhalifun lil hawadisi fi af'alihi. Wanda ya jahilci wannan sai fara zaton khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin kawai tafi ma'ana khalaqa ga magari, da haka istawa ga magari, ala ga magari, da haka al'arshi zama aka kai ya can. Magana ta fi ƙarfinka, baka gane komai a ciki ba. Kun ji wannan? To sai Ubangiji jalla shanuhu ya kuma ishara ila al-khalqi allazi bi ma'anar taqdir allazi yati ba'da al-khalqi allazi bi ma'anar ijadi, ya kuma daure karatun da karatu a aya ta 14 cikin suratul mu'minuna, inda ke cewa summa khalaqnan nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman summa ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanal khaliqina. To nan tambaya, Allah subhanahu wa ta'ala ce inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun. Kun ɗin nan da faɗarta da faruwar abin duk baka isa ka kifta ido ba, abin bai faru ba. Da haka shi tun daga radda ya nufi yayin mu, daga alkhalqul awwalu zuwa alkhalqul akhiru, ya halice mu da kun. Wannan ijra'i ne ake yi na taqdiratu, amma wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. To tambayar shine, gashi kuma shi ya faɗa a nan ya ce da kun yake halitta, kuma in ya faɗa shi kenan an gama. To kuma nan gashi yana cewa in za a yi halittar sai an fara halaka nan nuɗufata, mahalicci nuɗufa, sannan alaƙatan mu mai da ita alaƙa, sun ma halaqanal alaƙata mudgatan, mu mai da alaƙar mudga, sannan ita kuma khalaqnal mudgata izaman, mahalittar mata kasussa, sannan an shi fa kasaunal izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara. To tambayar shine, ya zaka hada tsakanin kun da wannan lissafin, wanda shi kuma wannan lissafin baya cika sai an samu 40, an samu 40, an samu 40. Ita kuma kun ɗin nan kalamhin ni bil basari, kalamin bil basarin nan takaribi ne, sun ce bai kai haka ba. Shi kuma wannan yana ɗaukan wata 4, sun ma'an shi ana khalqan akhara, ko zuwa wata 9.
Mafi aqsal mudda adatan, in ya ga dama a yi kafin ko a wuce kafin a haihu. To tambayar kenan. Amma wannan ba zan ba da amsar ta ba, dan ya kamata in mun samu kan kura mu dinga wurgawa masu rawar kai dan su gane cewa sun bar ilimi sun je sun koyo shiririta. In dai ba su da amsar irin waɗannan tambayoyin to ba su san tauhidi ba. Ya za ka haɗa mun tsakanin inda ma'amuru idan arada shan na kula lahu kun da kuma khalaqnan nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawna izama lahman thumma ansha'na wa khalqan akhara. Kamar da annabi ya faɗa, nutfatan 40 yawma thumma yakunu mudghatan misla zalika thumma yakunu alaqatan misla zalika thumma yakunu mudghatan misla zalika thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun am sa'idun. Ala inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati hatta ma yakuna bainahu wa baina illa zira'un fayasbiqa alayhi al-kitabu fayamala bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Allah ka kare mu. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakuna bainahu wa baina illa zira'un fayamala bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Allah ka sanya mu ciki. Ala wa inna likulli malikin himan wa inna himallahi maharimuhu. To abin tambaya jama'a, ya za mu haɗe tsakanin cewa in zai yi cewa ke kasance ya kasance, da kuma cewa in zai yi ya za samar da nudufa kwana 40 ya mai da ita alaƙa, kwana 40 ya mai da ita mudga, kana ya mata ƙashi, kana wato tufatar da shi nama, kana ya mai da shi halitta daban a haife shi. Kuma can ya ce kun an gama. To nan ba zan ba ku amsar ta ba, don kar a dinga ba su abin suna ganin arhassa. In suka tashi neman amsar ko za su same ta za su gane wuyar al'amarin. To wannan zai tsaye da su, rawar da suke kansu yake za ta ragu. An ji ko? Wanda kuma da kyar ma in su samu amsar, saboda ita ba a karanta ta a Munjid ko a Kamus ko a Tajul Arusi ko a Lisanul Arabi ko a jarida, sai dai ka hau buzu ko ka gurfana gaban masu buzun da suka gurfana gun wanda suka gurfana gun wanda suka gurfana gun manzan Allah, ba wanda suka tsinci ilimi a library ko a titi ko a jami'a suka haddace syllabus, aka ɗebo takarda 5 can, takarda 7 can, aka yi hand out shekara 4 aka ce sunanka dakta, ba duk garin ba mai ilimin ka jika. To inda irin wannan ne ba za su iya samu wannan amsar ba. Ga jami'ar su je, ai akwai department na addini, akwai aƙida, su je su same su su haɗa tsakanin wannan. Amma ni yanzu in gaya musu wani mutum a gefen kwata la yu'bahu bihi, da kun ya tashi daga bacci ya mutsake ido ya bayanin wannan amsar, baya da albashin ₦10 a wata, sai dai abin da Allah ya kawo daga falalarsa, amma bai da garantin ₦10 a wata. Yayin da profesa yana ɗauka, akwai mai ɗaukar rabin miliyan. A ji da kyau, wannan kenan. Ubangiji sai ya kore ishara zuwa ga, wato ya kuma maimaita ishara zuwa ga halitta wadda take mai ma'anar takdiri ba da ijadi cikin suratul Furqani. Muna jira, ai ba ni zan ba su ba, su za su ɗiba. Laifin shine da hira ce muka yanzu, magana wuciya take, ba a zuwa a tambayar.
Da su suka yi da an zo an dirtse ni, ku ne ma za ku taho da gudu ku ce ko an girgiza imanin. Kwarai kuwa, su ya kamata ku dinga wa. Akwai yan jami'ar a nan da yawa, ga wani profesa can ma ina ganin sa, ga wani dakta can ma ina gani, a can dama na gano dakta, na kuma gano profesa. Saka su su ɗau alhakin tambayan mana su, ai suna can sun cika jami'a suna cewa iyayensu ba musulmin arziki ba ne. Don wanda ka ce bai da aƙida, ai ka gama da shi, ka kafirta babanka, ka kafirta babarka, ka kafirta kakanninka, ka kafirta malamanka, malaman musulunci na gaskiya waɗanda Allah yake son su suke son Allah. Ka jefa kanka a garari baka sani ba. Allah sa ana fahimta. Sai ce Allah zai khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Sai ya kore an yazunna zannun anna khalqahu as-samawati wal arda fi sittati ayyamin kana li hajatin minhu ta'ala ila zaman. Dan kakkaji ya ce a kwana shida, ko ya ce mudgatan nudfatan mudgatan alaqatan mudgatan izaman, ka ɗauka yana da buƙatar wannan awoyin ko mintunan ko kwanukan ko satin ko watannin da aka yi abin a ciki. To sai yake korewa cikin suratu Qaf aya ta 38, sai ce wala qad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma wama massana min lugub. Dan ne yana son kore maka ka ɗauka aiki ne da ake yin sa da motsawar gaba, dan haka ba zai yiwu ba sai a wannan muddar. Aikin da yake buƙatar motsi shi yake buƙatar lokaci, kuma shi yake bayuwa ga gajiya in an yi. Yace to kan ku ɗauka irin aikin da yake buƙatar lokaci ne balle har mu gaji da yin aikin ko mu buƙatu ga ƙara tsawon lokacin yin sa daga awanni zuwa kwanuka zuwa watanni mu samar da ku. Wannan akwai wata hikima ta daban da ta sa aka yi haka, kan ku tafi can. Wa ma masana min lugu. Jama'a, nafiyul lugubi fil ayat dalilun ala kaunil amali ghairi jarihi. Kore gajiya da Allah yi yana shiryar da bisa cewa aikin ba na gaba ba ne, da an gaba ce za ta nemi me ta huta, za ta gaji. Jinkirin da aka samu a halittar na takadiri ne, ba na buƙatuwa ga lokaci ba ne. Kundin nan tana nan fa yakunu illa wahidatun kalamiyan bil basar, ita ma tana nan. Jama'ar annabi, malamai suka ce Allah ya kasa kwanuka a cikin halitta da watanni ko awoyi, ya kuma takaici kwanuka da ya halicci sammai da kasai a kwana shida. Babbar hikimar da take ciki koyar da tu'adatu da arrifqu fi kulli shay'in. Iko kan abu kar ya sa ka ka rufe ido ka bugi ƙirji, ka yi take, ka yi yanki, ka yi shi gaban ka ga a'a. Shi baya kuskure aiki, amma mu mune sai ke sanya koya mana hanya mafi dacewa da mu. Duk ikon ka kan yin abu, kakka yi gadara gunyi, kakka yi garaje gunyi, kakka yi shi take yanki, bi shi da dumanina. Ku duba wannan ma'ana cikin suratul qamari aya ta 49, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, ay bi taqdirin. Kowane abu tare da a tsarin kudura an gama shi, to a tsarin takadiri kuma an gwargwada shi, sai lokaci kaza za a yi kaza, sai kaza ya faru, kaza ya faru, ba don bukatuwarsa ga lokacin ba, saboda haka ya gwargwada ayyukan ya tsara su daki-daki don ya tabbatar da hikimarsa a aiki da kuma koyar da su halittu, domin shi ne babban safar wanda ake kwaikwaya. Shi manzan Allah kana khuluquhul Qur'an, kana khuluquhul Qur'ana. Mu kuma aka ce qad kana lana fihi uswatun hasanatun liman kana yarju laha wal yawmal akhir. Wannan cikin suratul qamar ne.
Sannan sai Allah ya kore al'illatul lati fiha al-ihtiyaju, illa wadda wato sababi da ake amfani da shi don samar da wata manufa, kamar da na faɗa a baya. Allah jalla sha'anu sai ya kore buƙatuwa zuwa ga zamani ko abin da ake cewa kasbul waqti, amfani da lokaci. Yanzu misali, duk ƙwarewar mai gini, duk irin ladan aikin da za a bashi, duk irin kayan aikin da za a tara masa, a zo komai a zube mai, a ce gina gida lokaci ɗaya, a shiga gidan lokaci ɗaya, ba zai yiwu ba. Saboda akwai gejin ma da aka je ginin sai ya wargaje. Dukkan su magina ana dora ana sai ka ji an ce a tsaya haka ya sha iska. Haka ne? Ka ba zai yiwu ba ka gama gina shi, ka kama yaɓe shi, ka shafa mar fenti, ka haɗa fitilu da ruwa, a shiga a yini ɗaya, baka isa ba. Duk yawan kayan aikin, duk ƙwarewar ka kai kuma. Saboda me? Shi wannan aikin yana buƙatar zamani, sai an bar shi da gwargwadon wannan muddar ta zamani da ake buƙata, da mafi ƙarancinta, da matsakaiciyarta, da mafi nisanta. In aka matsa sai an yi shi ƙasa da wannan muddar da hikimar halitta ta shirya, ba zai yiwu ba, zai lalace. To kar ka ɗauka kwanakin nan shida irin wannan manufa, wannan sababin, wannan illar ce a cikinsu. Idan ka ɗauki haka, to ya zama baka ɗau Allah Allah ba, ka mai gunki kake bauta, domin baka tabbatar da mukhalafa fil af'al ba. Kuna fahimta? Ba a sami mukhalafatu fi'lillahi bi af'alil khalqi ba a ciki. Sai radda ka kore wannan illar, ka kore wannan sababin, ka kore wannan buƙatuwar, ka tabbatar da aikinsa yana yi ne da kun fayakun, to mukhalafa ta samu a cikin alkhalqu. In ana fahimtar wannan, abin nufi bil khalqi huna a aya ta farko inda Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin suratu ma amruna illa wahidatin kalamhil bil basari. Wacce sura ce? Eh, suratul qamar. Haka yake, suratul qamar ne, aya ta 50. To wato abin da Allah yake son ya nuna mana, fitratullahi allati fadara an-nas ala la tabdila li khalqillah zalika, a tara hankali. Yace fitratullahi allati fadara an-nas alaiha, sai ce la tabdila li khalqillahi. Wannan ita ce ɗabi'a ta halitta da Allah ya halicci mutane kai, ba mai sauya halittar Allah. Ku kalli aya, ba mai sauya halittar Allah. Wataƙila kai Allah ramma aya ta zo maka can a cikin suratul nisa'i ta 198, la'attakhizanna min ibadika nasiban mafrudan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana lan'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi. To sai a ce yaya kenan? Ga aya kuma tana tabbatar da an ba wa shaidan wannan aran dama, la'amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi, zan dinga sa su dinga canja halittarka. Kuma gashi can a cikin suratul rumi aya ta 30 ana la tabdila li khalqillahi, ba a iya canja halittar Allah. Gashi kuma nan cikin nisa'u aya ta 118 ana cewa wal amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi, zan umarce su su dinga canja halittar Allah. Da kuma nau'in canjawar har ma an faɗa, yubattikunna, kuma an yin, ana ma yin har yanzu. Ya za a haɗa su? La tabdila li khalqillah wal amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Ya za a haɗa su? To a nan burhanul mukhalafati ne, a nan burhanul mukhalafati ne, sabawar aikin Allah da aikin bayi. Ai shi wanda Allah yake cewa la tabdila li kalimatillahi li khalqillahi shine khalqu na al-ijadu min al-adami. Yace wannan mace ce, ba mu iya mai da ita namiji, wannan mutum zan yi shi, ba mu iya mai da shi dabba, sai shi kadai.
Wannan ice zan yi shi, ba mai iya mai da shi rai mai motsi sai shi kadai. Amma ko da cirar gaba kai daga jikin wani ka dasa wani, ba canja halitta kai ba, arar wata gaba kai ka sa a wata. Shi canji da yake faɗa mai ma'ana halku minal adami, al-ijadu minal adami, yake cewa la tabdila li khalqillah, ba wanda ya isa yi wannan. Amma dan mace ta sai man ƙara fari ta shafa ta ƙara fari, wannan ba canja halitta, wannan dai da Allah ya yi ce, ba wata ta halitta ba. Ta sa man gashi ya ƙara tsawo, ai da Allah bai gashin ba, ba za a sa man ya ƙara tsawon ba. To waccan halittar ta ijadi daga Adam ba mai yin ta sai shi. Wannan kuma sai ya ishara ga dan kakka tafi ba'idan, sai ce al'amuran na mutai yughayyiru na khalq Allah, duk inda duk abubuwan da ya faɗa ai ya ce al'amur alibatti kunna azalan an'ami, su dinga huda abin nan kunnuwan dabbobi. Ai ba canja kunnan ko halittar sabo akai ba, huda shin wannan ne da Allah ya ne aka sauya masa kama. Shi ko yana faɗar samarwa daga asali, wani ya halicci wata halitta babu shi banda Allah. To a nan burhanul mukhalafati ya fito, mun gane al mukhalafa bayna af'alil khalqi wa af'alu khaliqul khalqi subhanahu wa ta'ala. Fal khalqu huna yuradu bihi at-taqdiru wal hay'a, wa illa hasala tanaqudu bayna al-ayatayn wa tabaraka kalamullahi wa taqaddasa an hadha. Jama'ar annabi, kar in ja mu da nisa, wannan su ne awwaliyatu guda bakwai da kullum nake yawan faɗa muku su a karatu. Ka san awwaliyatu, ka san hisiyatu, ka san alƙadayil qiyasiyatu, ka san mujarrabatu, ko ku ka san hadasiyatu, ka san almutawatiratu sam'iyatu, ko ku almutawatiratul mudrakatu. Akwai sam'iyatu, akwai mudrakatu. Bakwai ce, ta farko akwai bakwai, ta biyu akwai uku, ta biyu akwai huɗu, ta biyar akwai ko uku ko huɗu, zuwa ƙarshen su bakwai ɗin, kowace da rassanta. Kuma shimfiɗa ce muhimmiya akan ta aka gini ma'ani da ma'anawiya, aka girmi silbiya, aka gini sifa nafsiya, nafsiya zatiya ita ce alwujudu, sannan silbiyatu, sannan ma'ani, sannan ma'anawiyatu, waɗanda suke ta'alluki da zati ko ta'alluki da ayyukan zati. Wanda yake ganin sifa 20 a makarantar dare ana yi, sai ya ɗauka ƙanƙanuwar magana ce har ya zo ya musa. Inda za a zauna da shi, ɗalibi zai zama ɗan ƙolo a kan wannan sifa 20 ɗin. Magana ce babba, aka yi talizinta, aka fito da ita karaina, ka tafi gun waɗanda ko su wallahi ba za su yi wannan bayanan da nake fitan muku ba, dan ba su san su ba. Su na Saudiyar nake gaya muku, wanda ya je Saudiyar ya dana cika kan ya je ya koyo tauhidin da ba a sani ba, wallahi su ma ba su san wannan bayanan ba, da ba su yi inkarin su ba. Dan abin da yasa na rantsi, na ga dishin budar da Ibnu Taymiyya a Minhajus Sunna shafi sama da 300 yayi yana magana mantiki, amma gaba ɗaya mantikin yayi gabas shi yayi yamma bai fahimce shi ba. Da na bi abin a hankali sai na gano sato maganganun yayi daga cikin at-tafsirul kabir na Fakhruddin Razi. Matsalar kenan da aka da yawa ma a ciki ya ta tabka kusakuran da hatta Zahabi yayi mai naƙadin abu da yawa a cikin Kitabul Uluw. To baka ma fahimci abu, baka san shi, baka san hujjaji, baka san usulu nasa, ka zo kana inkarin furu'u sifa 20 ba ta da asali, ka ma san ta tukun. Yanzu gashi nan muna sifa 20 ɗin nan, daga cikin usulu arkanu huɗu aka fidda su. Na karanta muku arkanu, yanzu mun ɗauko rukuni na ɗaya muna zancensa, kaso 10 ne a ƙarƙashinsa. Kaso 10 nan tun da muka fara karatu gashi har yanzu a kaso na ɗaya muke, a kaso hudun nan, a kaso 10 kuma a na huɗu muke yanzu, saura shi da gabanmu. Sai sun haɗu 40 ba ɗaya aka samu ma'arifatu sani, kuma hulasar su su ba da sifa 20. Ciki akwai nafsiya zatiya, akwai ma'ani, akwai ma'anawi, akwai silbiya.
Wallahi ba su san bayanin nan ba, da rantsuwa nake ga muku, domin na karanta maganganun wanda shi ne gadara su duka, shi ma bai fahimci karatun ba. Shi yasa nace law istaqbaltu min amri mastadbartu lakuntu afradtu li minhaji sunnati raddan mukhtassan. Da tun farko na karanta al'amuran da idan wato basira da kyau da dukka, ba ma dalilin tsayan nawa wannan littafin nasu Tufatun Nasu raddi. Ai magana ta fi ƙarfin su, su wasu matsalolin ba za su gane su ba. Kamata ya yi a ɗauko minaji sunan nan a aje a tebur a Dakar, ya tarwatse gaskiyar ta ware, ƙaryar ta ware, a raddanci mujalladan guda hudun du. Ai wannan littafin da ɗaukansa za a mai raddi bisa ƙa'idar raddi da yaren ash'ariya, wallahi mujalladai zan yi da yawa. Dan yanzu gashi matsaloli nawa muke tattauna, ga mujalladi na biyu shafi 700, kuma din na ga muku daddatsewa ne, na uku yana tafi, shi ma wata na huɗu yana tafi. Amma matsala nawa suka ɗauko? Waɗannan matsalolin da nake faɗa ai su ne ainihin rigimar da nake ce musu laqad shafa nafsi wa abra asquma haqilul fawarisi wai ka antaru aqadimi. In wani yaga zai magana tauhidi ya wanda ni jikan malam kabar ne sho Umar dan Ibrahim al-Kuwai, in ana shan aqida a nuna nasha. Shi ya zo da kubra da sugura da wusda da kubral kubra da hafida, ya ɗau guda ɗaya a ciki kai ta gazargamu, sahibinsa ya waƙe ta a dare ɗaya. Sardauna ya sa aka ɗau littafin nan aka kai shi Misra, duk profesun nan jami'ar Azhar suka haɗu, ya ce ko nawa zai biya su masa sharhi, aka dawo da littafin ba su iya sharhin sa duk jami'atul Azhar. Kuma malamin da ya rubuta littafin yana gazargamu cikin rairayi kwanci, tsuntsaye suna sauka kan kabarinsa. In an je malam ya tsaya kan sai ce ya durratun tahtar rimal, ya daimun a cikin rairayi, ya ce da Najeriya ta san waye kai, da sun muhimmanta ka fiye da rijiyoyin man fetur, da sun baka muhimmanci fiye da rijiyoyin man fetur, da sun fitar da hanya sun sa fitilu sun haɗa ruwa don a zo a gaida kai. Ku kuka kafa ƙasar, arzikin ku take ci. Shi ya rubuta wannan. Shi yasa duk daga inda ka bullo zaka ilimin tauhidi a da san da ilimi yake tsare. In ka je madaba sai a rubuto takarda, babban malami sai rubuto takarda sai ce a kai kabara. In ka zo zaka fiqhu sai malam mai zaure ko na malama ko wasu daga ciki wannan dukkatar a lokacin sai ya rubuta takarda ya ce ka tafi madabu. In ka zo kana son ilimin hadisi sai a ce tafi gyanawa.
Na'am, to gyanawa.
Ai ƙwarai kuwa. Haka ne ga sunan kowanne da irin baiwar da Allah ya ajiye. Ta haka nan jama'a, wannan matsaloli da ya shimfiɗa da za a bi su daga asali sai a raddanci littafin tun daga nukudar farko zuwa ta ƙarshe, sai a mujalladai da yawa. An zo suna musu alwujudu, alqidamu, albaqa'u, ba su san su ba ma tukun. Saboda kawai iya abin da su gani wanda aka rere don a koya wa yara su haddace. Amma ɗauki almanhajul faridu man ka gani, ko ka ɗauki wannan urjuza ta Isa Umar Luwali, urjuza kafin ciro man tauhidi, ciro man tauhidi wahid al-azali ko kake faɗa, subhanahu jalla an shibihim wa amma sali, ita ma tana cikin lissafi a da. Amma yanzu kowa ya zama tasaddar littadrisi, kullu mahawwasin jahulin li yusma bil faqih al mudarris wa haqqan ahli ilmi an yatamassalu bi yatin qadim sha'a fi kulli majlisi laqad azalat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflis. Jama'ar ma'aiki kan muna cewa muna buƙatar lokaci mu gara. An ji da kyau? A mu tafi magana ta gaba. Khalaqa, istawa, ala kafin al'arshi. Istawa a gurguje cikin tafsirin Ɗabari juz'i na 7 shafi na 41. Ban tsaya nan na gizantukan luga ba saboda za ku haɗu a da littafin a buge. In na tsawaita a kan matsalan nan rukunan nan huɗu da rassansu, Allah sai kun zo da kan kuje dan Allah a ja gaba a wuce. Mu tafi kawai kan abin da malumma suka ce, mu ƙyale Wajen kwakwar luga. Ummu Salama, ummul mu'minina, Allah ya da ita, da almajirin almajiranta sai da Imamu Maliku, Imamu Darul Hijrati, suka ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulu was su'alu anhu bid'atun. Aji da kyau, wal imanu bihi wajibun. Al-alamatu safuri cikin Nuzha, juz'i na 1 shafi na 7, ya ƙara magana Abu Hanifa: man hasara Allah ta'ala fil jihati al-fawqiyya aw tatiya faqad. Ko da ke cikin at-Tahzib, juz'i na 13 shafi na 123, sun ƙara, kuna ji da kyau? Al-Imam Zarkashi ya ƙara wa man ashara ila sama'i qudi'at yaduhu, inji Imam Malik. Yace al-istiwa'u ma shi ya shura da magana, amma shi ma ba tasa bace, tana na Ummu Salama ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita aka tambaya, kun san faqihiya ce, gangaren malama ce wadda take gawurtacciya, tana daga cikin gawurtattun malamai a cikin mateku. Ko na Aisha sai dai su kunnan doki, sai dai su kunnan doki. Ita matsalar da wannan ta rigingimin ce, ita ma ta taɓa ta, saboda ba ta yadda da fi'atul bagiya ba, mai zafi ce kansu, kai tsaye kafirta su take. Ba ko ruwa shi yasa ake dan aka rarratse mata. Ita game da fi'atul bagiya ba ka da wata kafa. Ta faɗa annabi ya ce ‘yan wuta ne. Kullum magana take, zadda zai fita ta ce ba dan Allah ya ce wa karna ba sai na raka ka. Ta ce wallahi ba dan Allah ya ce wa karna ba da ni za a yaƙin nan. Wani musalama za ku karanta, shi yasa kuka ji maganganun ta an rufe, saboda tana fallasa wannan maganganu da ake ta ƙoƙarin kwakwafe baki. To ita ba za a iya ce mata kaza ba, sai aka ɓoye ta. Amma ilimi sai dai su kunnan doki. Ita ce mai wannan magana. Al-istiwa'u tace ma'lumun, wal kayfu tace majhulun, was su'alu anhu tace bid'atun, wal imanu bi tace wajibun. Shi ma Imam Maliku tirayen uwan mu'minai. To sai wannan wa man ashara ila samai qudi atiyaduhu, Zarkashi ya ce ta Imamu Maliku ce, ta Imamu Maliku ce. Eh, to ba tasa bace, marfu'iya ce. Wal imanu bihi wajibun. Wa man ashara ila sama'i, wanda kuma zai magana Allah ya nuna sama ya ce kuda ce du a datsa hannun, inji Imamu Malik. Wanda duk zai maganar Allah ya nuna sama a datsa hannun. Annabi bai taɓa yi ya nuna sama ba, don haka wanda ya nuna ya saba, a datsa hannun. To in za a datsa hannu don ta saci dirhami ko dinari 5, ya wanda yau Allah jiki ya masa ku bayan babu nassin da ya ce haka? Jama'ar annabi, Imamu Abu Hanifa shi ko ce man hasar Allah ta'ala fil jihati al-fawqiyya aw tatiya faqad kafara. Wanda dai ya ce Allah na sama ko yana ƙasa ya kafirta. Shafi'i ya ce an tambaye shi kan istiwa'i, sai ce amantu bila tashbihin wa saddaqtu bila takyifin. Nayi imani Allah ya istiwa'i amma ba da kwatantawa, na gaskata ba da kayyafawa yayanta yadda yi ba. Ku je yadda salafu suke. Ahmadu dan Hanbali ya ce al-istiwa'u kama qala la kama ya khaduru bibal. Al-istiwa in ji Ahmad dan Hanbali, shine Imam Ahlus Sunna ko, ya ce al-istiwa'u kama qal la kama ya khaduru bibal. Istiwa'i yadda ya faɗan nan haka yake, ba kamar yadda zai zo a zuciyarka ko a zuciyata ba. Yadda ya faɗa kawai to haka yake, yadda duk ka ji a ranka to ba haka yake ba. Zunnuni al-Misri ya ce asbit zatahu wa da anka makanahu wama ma tasawwarahu nafsuka farabbuka bi khilafi zalika. Ya Zunnuni al-Misri, kun ji wannan su ne ake cewa gidigat. Yace kai dai tabbatar da zatin, idan ka tabbatar da zati kore bigire, ba ka rabu da bigire, ba kai ba maganar ina yake, ka tabbata akwai shi, a ina yake babu ruwanka. Ka tabbata akwai, a ina yake babu ruwanka. Yace kuma duk abin da zuciyarka ta saƙa ma ga yadda yake ga yadda yake, ya ce to Allah saɓanin haka ne.
To a lissafin a nan suka kawo Sayyidina Ja'faru Sadiqu, da aka na bar shi dan naƙali in ba da amanar cira. Amma in ka ɗauki Ummu Salama shine na biyu a lissafin dai a nan aka kawo shi, na kawo saboda amanar cirowa, amma a lissafi daga Ummu Salama ya kamata ya zama na biyu. Shi wannan ɗan annabi ne. Kun ji na ɗaya? A ilimi malamin Imamu Maliku ne, malamin Abu Hanifa ne, su Shafi uku ko ganinsa ba su ba, amma da za su gan shi ba za su wuce masu masa sharar ɗaki ko neman albarkarsa ke kiwon tumakinsa ko dokin da zai hau, ba za su yi wani abu fiye da wannan ba. Dalilin da yasa nake wannan maganar, har zaginsa Ibn Taymiyyah yi. Ja'faru As-Sadiqu dan Muhammadu al-Baqiru ne, Muhammadu al-Baqiru dan Aliyu ne Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin dan Sayyidina Al-Husaini ne na cikinsa, Sayyidina Al-Husaini dan Sayyidi Ali dan Nana Fatima yar Annabi. Amma har zagin sai a Minhaj Sunna ya ce jahili ne, me ya sani? Za ku karanta. Yace me ya sani? Ni wallahi wannan amsa ma an kun faɗa har haushi kuke ba. A ce shine bai san komai, wannan ka bashi amsa kenan. Kawai ku ce inna lillahi. Amma wani abu da ka faɗa wanda ya ma irin wannan ai sai dai ka bar wa Allah. Jafaru Sadiku me ya sani? Ahmad dan Hanbali zuwa yake taɓa kabarinsa ya shafa a fuska. Ahmadun da yake cewa shine imamul mazhabi nasa, zuwa ke taɓa kabarin Jafaru ya shafa a fuska. Ziyara yake naɗa siddi ya je gaida kabarin ya shafa fuskar ƙasar kabarin a fuska. Limami na huɗu a a'immatu sunna. Amma Ibnu Taymiyyah iya cewa kai wata magana ma dai sai kun karanta ba zan iya faɗar ta ba. Ya ce ma ba amintacce ba ne. Da za ka ce Ja'far bayan Buhari ma ƙin karɓar hadisan tsaye saboda ya haibi ma'inin ya soke shi, amma ya sha bulala. Na bulala shi da kyau, na daka shi, kuma ina ga 'ya'yansa ni ɗan Ja'faru Sadiku ne, an taɓa ubana na mai da martani, su ma kuma inda ɗa a cikinsu ya mayar mun. Kun ji shi Ja'faru abin da yake faɗa radiyallahu anhu, man za'ama anna Allah ta'ala fi shay'in aw min shay'in aw ala shay'in faqad ashraka. Wanda ya riya Allah yana cikin wani abu, ko Allah ya samu daga wani abu, ko Allah yana zaune kan wani abu, yace mushriki ne. Shi yasa suka kauda su gefe, shi yasa ba a yarda da su ba, saboda aqidar kakan akan ta suke, ba su yarda da wannan yahudancin, ba su yarda da shi ba. Ashraka bihi ma lam yunzil bihi sultanan, yace Allah bai saukar da haka ba. Iz law kana ala shay'in lakana mamulan, in Allah yana kan wani abu zai zama an yi dakon Allah. Walau kana min shay'in lakana muhdasan, da ya zama daga wani abu da ya zama fararre. Walau kana fi shay'in lakana masuran, da ya zama a cikin wani abu da ya zama kewayayye da abun, da wala da wa kana rabbuka bi kulli shay'in muhida, da ta ɓaci, da babu ita. Ta'ala Allahu an zalika ulun kabira, ce Allah ya fi ƙarfin wannan. Ku ji da kyau jama'a, kasancewar Allah fi shay'in, ayar da take cewa wallahu bi kulli shay'in muhit ta kore an yakuna fi shay'in, wa kana Allahu bi kulli shay'in muhida, ta kore kai da'awar samuwar Allah a cikin wani abu. In za a ƙara wa sama girma sau biliyan 1000, sai dai Allah ya kewaye da ita, ba za ta iya kewayewa da Allah ba, saboda wa kana Allahu bi kulli shay'in muhida. Cewa Allah na zaune kan wani abu, faɗin sa wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yaminihi ala lawal khalqu wal amru, ta kore ta. Cewa Allah ya zama daga wani abu, to ka masa jinsi. Shi ku Allah ya kore da faɗin sa laisa kamislihi shay'un, iz law kana min shay'in, wannan abu zama jinsin Allah ne, kenan ya zama kamislillahi.
Da fata ana gane wannan. Wannan sai ya nuna cewa istiwa'i la ya aqiluhu aqalu aqilun. Duk hankalin mai hankali bai isa ya gane ma'ana istiwa'i ba. Inda wanda zai iya bayanin Musa rana da shi yayi man bayani. Amma kai kadai zaka kama lasifika kai ba, inda gaske kake rana za mu sa. Sai kowa ya gwada irin tsimin da ya sha. Amma ni ina faɗa ma baka isa ka gane ma'anar istiwa'i ba. Kuma in ka ce ka gane, ka zo ka amsa tambaya biyu rak. Biyu rak. Ƙwarai. Jama'a, wannan karatun da muka yanzu shine al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam Abu Hamid, ya waɗe a cikin lamiyar da muka take cikin Ihya'ul Aqida. Anta la ta'rifu iyyaka wa la tadri man anta wala kayfa tasulu wa zama wa ta'ala qadaruhu amma taqulu. Kai baka san yadda kanka yake ba, baka san ya kake ba. La tadri man anta wala kayfal wusulu. In ka yi lauma ya take ta je ciki ta wusuli baka sani ba. Iska sai dai ka ji kana janta, wace na'ura ce ta jata a jikinka, wace ce ta tace ta, ya ake raba ta a jikinka baka sani. Iyaka an ka ji kishirwa ka sha ruwan, amma duk amaliyar da ake yanzu a kashe ka baka san yadda ake, ya aka ya zama fitsari baka sani. Shine ya ce an akalta al-khubza la ta'rifuhu kayfa yajri fika am kayfa tabulu wasibatan wa sama wa ta'ala qadaruhu amma taqulu. In ka ci gurasa ya aka ta zama abin da ta zama a masai ka ganta ba ka sani ba. Fa idza kanat dawaya kallati baina jambayka kaza fiha balulu wasibatan wa sama wa ta'ala qadaruhu amma taqulu. Idan waɗannan su ne ɗawayaka ƙunsassun da suke a jikinka, allati baina jambayka tsakanin haƙarƙarinka, kaza ka zama fiya cikin ta dalulu, ɓataccen ɓatacce, ƙarshen ɓata shine ƙarshen dalul. Amma ba za ka iya shirya su da komai a kansu ba. Kai ba tadari man alal arshi dawa la taqul kaifa stawa kaifa nuzulu wasibatan wa sama wa ta'ala qadaruhu amma taqulu. Kaifa tadari, kai gajiyayye, kai rarrauna, kai abin tausani, kai almajiri, taya kai da aka gaji da kai a kankin kanka baka san kanka ba, ka dinga karambanin sai ka faɗi gawurtaccen buwayayyen ƙasaitaccen wandara gangara, ka ce za ka wasafta ya Allah yake kan al'arshi. Kai tausaya wa kanka, baka isa ba, ka yi kaɗan, ka tsaya inda ya tsaye da kai. Ƙul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu khalas. A tsaya nan. Ya yake ya tambaye ka a karan bana, wa ya tambaye ka, wa ya sa ka? Ka shiga ilimin da farko ba za a tambaye ka ba kan rashin saninsa, kuma ba za ka taba gane shi ba, kuma kana ta rigima, ka ɗage kafar wando, ka janye dantse, ka fito da damatsa ana kokawa, ka sa hancin giginya, ka taje gemu, ka ci asuwaki, kai dole sai an ce na sama. Wa ya sa ka? A ina ya ce a san inda yake? Tun daga bakara hannasu ba aya ina nake ku sani babu. Da yake son a sallah ce a ƙi salata, da yake son hajji ce lillahi ala nasu hajjul baiti, da yake son ai zakka ce wa atu zakata. Ga sunan awamiru barkatai, ba inda ya ce wa arafu wa aina kul aina ana.
Kawo gun hanawa maki, hanawa ki kakka kutsa kai cikin abin da ya shafi zatin Allah, ka tsaya iya abin da ya zo a nassi. Kun ji da kyau? Sau da haka jama'a, wannan burhanul mukhalafa shine zai maganin fitinan nan. Idan muka ɗauka halaka, istawa, yadu, ai yana da yadu, yana da yadu, hannu. Na'am, ya ce biyadi a suratu Sad aya ta 2, ya ce bal yadahu musdatani suratul Ma'ida aya ta 44, ya ce mimma amilata aidina a cikin suratu Yunus aya ta 71, ya ce yadullahi cikin suratul Fath aya ta 1. To amma da yadu da yadani da aidi a waɗannan ayoyi dukkan su ciki akwai mukhalafa. A nan rigimar take, akwai burhanul mukhalafa cikin su. Karatu ne mai faɗi, in ana fahimta mu tafi da gudu, kar mu tsaya jan maganganun da faɗi yadda mu shiga cikin ilimin awwaliyatu mu nutsa a mandiki, mu biyo da abin warware da kowa zai gane. Wanda ya ce ya ce yadu, ya ce yadani, ya ce aidi, ce masa ina tare da kai kan wannan, amma amsa min tambaya. Na gani hadisi sahihi ya ce kilta yadaihi yaminun, duka hannun biyu dama ne, duka hannun biyu dama ne. Sai wani hadisi sahihi ya zo sai ce alhajarul aswadu yaminun lahi. Wannan da yake ɗakin Ka'aban nan da kake tsotsan nan ɗan dunkulalle ɗan ƙarami a manna jikin bango, ya ce shi ne yaminu ɗin, shi ne hannun daman. Karatun ya an tsokano sama da kara ko ba tsokano ba? To shi kenan, zo yi mana bayani. Da yadu da aidi da yadahu, da aidi da yadani da yadu, dukansu kiltahuma yaminu, wal yaminu alhajarul aswad. Duka hadisai ne sai ya fito da karatun. Yau gashi kuma wannan dutsen shine hannun daman, da shi za a dunkula samman kenan da kasan a cafe su a girgiza. To ka ga yadda wannan zai fahimtu. Kuma ga hannun daman a ɗakin Ka'aba, kaga gangan jikin sai ka neme shi daga cikin ɗakin. Tunda dai ga daman hannun gashi liƙe ana zuwa ana tsotsa. To kaga magana yana sama bata taso ba, sai ka shiga cikin ɗaki ka gan shi, tunda dai ga hannunsa a jikin bangon ɗaki. Saka muke cewa wanda yake da bayani ya zo, mun shirya ya zo ya mana mu masa tambaya ce za mu dinga maka ka ba kanka amsa da kanka, za ka ce wal batta ta sakattu. Da kyau jama'a, in bai gane wannan ba, ku ce mai ina ka kai aya ta 17 cikin suratu Sad, waccan cikin aya ta 2 ne a Sad, tafi ta 17 sai ka ga yadda ya ce khalaqtu biyadi, sai ya ce wazkur abdana Dawuda zalaidi innahu awwab. Shi ya ce khalaqnaha, khalaqtu biyadi, na halatta da hannuna, kai yadda kace hannu. To kuma aya ta 17 a cikin surar sai ya ce shi kuma annabi Dawudu ba hannu ne da shi ba, hannaye ne da yawa. Zal aidi ne shi, mai hannaye ne da yawa. Kun ga wannan har ya zama ya fi Allah cika kenan a bisa wannan gwarin gwasarancin nasu, tunda shi Allah hannu ne, shi kuma aka ce masa zal aidi, mai hannaye da yawa. Haɗa min ko ya tafi cikin suratu Sad ɗin ne daɗa nutsawa aya ta 45, wa zukur abdana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, sai ce ulil aidi wal absar. Aidi ɗin nan dai ka san jam'in yadu ne, to ya za ka fassara shi kai da kake da harfiya? Ku ji da kyau. A ƙarshen zance, aya ta farko biyadi, aya ta biyu yadahu, aya ta uku aidina. Ce masa haɗa mun, shin yadu ne ko yadani ko aidi? Ko uku ne? Akwai mai yadu, akwai mai yadani, akwai mai aidi. In ɗaya ne ya zai zama karɓi sifa mabambanciya da ba za ta haɗu ba? In ka ɗauka yadu sifa ce, da haka malaman suka ce ba sifa ba ce kwata-kwata. Shi yasa a sifofi ba kwa jin magana yadu, wajuhu, babu, zaune ba sifofi ba ne, ba sifofi ba ne, ma'anawiyatu ne da mutashabihatu, shi kadai ya san ma'anarsu. Wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah.
Shi kadai ya baro kansa sani, kuma bai ce sai an san ma'anar ba. In an fahimci wannan, sai a tafi kalma ta ƙarshe, wato aya da suke yawan kawowa daga irin ayoyin da suke akwai ana buƙatar burhanul mukhalafati ciki. A Zariyatu misali, fafiru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. A Hasharu cikin aya ta biyu, wa atahum Allahu min haisu lam yatazbutu. Abinda suke faɗa cikin misali Suratul Nahl aya ta 50, ya khafuna rabbahum min fawqihim. Kakka zo min da wannan, zaka kwan ciki. Min fawqihim, kana gaya min min fawqihim. Jama'a, bari mu kwan annan saboda larurar lokaci. Sai mu tashi ya khafuna rabbahum min fawqihim, kar mu ja karatun da yawa. Ala ayi halin dai muna za mu kwana a cikin sifar mukhalafa, mukhalafatu ta'ala lil hawadisi, kuma shine gun da za mu tashi idan Allah ya kai mu sati na gaba. In mun samu sarari za mu matsa sifa ta gaba, shine al-ilmu. Allahumma adina fi man hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa afina fi man adaita, wa barik lana wasrif anna sharra ma qadaita. Allahumma la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام.
Alhamdulillah, karatun littafin Alguniya kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiwar Rakim, wanda yake gabatarwa a masallacin Jami'ar Rasul da ke unguwar Tukuntawa gidan maza. An yi wannan zama ne ranar Lahadi 20 ga watan 5 shekara ta 2012, wanda ni an jihar Kodin Santa ne tattaki wajen ɗauko muku. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 0037683631, ko buga wannan lambar 009500890, ko nemi na unguwar Tudun Yola Gate 4 Daura Furnitures. Ma da zama na gaba.